الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kamar yadda 'yan uwa suka gabatar da godiyarsu da kuma jinjina ga waɗanda suka yi mana kara wajen halatta wannan taro, to ni ma ina taya su tare da addu'ar Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa dukkan wanda ya gabatar da wata ɗawainiya ko da ta munna ce da abin da ya fita. Ubangiji Allah ya mayar wa da kowa mafi alkhairin abin da ya yi, su kuma 'ya'yan nan namu Allah ya ba su zaman lafiya, ragowar kuma da suke ƙasa Allah ya azurta su da mazaje na gari. Allah Ubangiji ya shirye mu ya shirye zuriyar mu baki ɗaya. To, ko da yake an ba da matashiya akan gudunmawar malamai ne wajen tabbatar da zaman lafiya, ina jin haka na fusga Malam Ibrahim Disina ya faɗa. To, kamar yadda muka sani, su malaman su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa alhakin kiyaye saƙon Allah wanda Allah ya aiko manzanni da shi domin a shiryar da duniya da ɗora ta akan turba, tabbatar da komai yana tafiya daidai. Da aka fara kawo matsaloli a cikin tafiyar da al'amarin duniya, abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi zaman lafiya, wayannan annabawan dai da manzannin su Allah yake saukarwa da wahayi domin su kawo gyara kuma su tada komaɗa, su gyara abin da ɗan adam ya lalata ya ɓata. To Allah ya taimaki wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rashin yankewar wannan hasken, ya zama su malamai su suka ɗora tun daga ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sanar da wafatinsa. A ranar Sayyidina Abubakar ya fara ƙoƙari wajen dawo da tsaro na aƙida, al'amnul fikri, wajen gyara aƙidar waɗanda suke ganin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai mutu ba. Ya ce manzo Allah ya mutu, kuma ya kawo aya da ta sa musu nutsuwa ta kwantar musu da hankali. Sannan ƙofar da aka fara samu ta da'awar annabta ta ƙarya da kuma canja shari'ar manzo Allah subhanahu ta rashin ba da zakka, nan ma sai na Abubakar take toshe wannan ƙofar. Sa'annan kuma matsalar da aka fara samu ta kuskure da ake yi wajen karanta Alƙur'ani saboda rashin ƙwarewa ta wayansu baƙi da suka shigo, nan ma sai na Abubakar ya tashi ya ba da tsaro ya toshe wannan ƙofar. Sannan kuma gani gani da wayansu makwabta suke yi wa daular musulunci, suna ganin kamar a tunda manzo Allah ya rasu to ya kamata ita ma daular ta rasu. To take sai na Abubakar ya tura dakaru, wasu zuwa Farisa, wasu zuwa Ruma, kuma ya tsara sahabbai, manya-manyan sahabbai, ko umara baya barin su su je illa bi shiqqil anfus, domin su tsaya a ci gaba da gina tubalin wannan shari'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bari. To haka abin ya ci gaba har izuwa wannan lokacin, wanda ba wani abu na jin daɗi da kwanciyar hankali da ya samu al'umma wanda ya kamata ya zama ba gudunmawar malamai. Haka zalika babu wani abu na tashin hankali da za a iya warware shi wanda babu sa hannun malaman addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. محل الشاهد a nan shine a abu na daɗi ko na rashin daɗi, dawo da al'amarin zuwa ga masana ulul amr, wanda Imamu Ibn Jarir at-Tabari bi sanadin sahih ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce ulul amri minhum ɗin nan ana nufin su ne masana fiqhu wanda suka san addini. An rawaito daga Abul Aliya ar-Riyahi da Qatada ibn Di'amah as-Sadusi da jumla ta malaman tafsiri duka sun yarda cewa a al'amura na rayuwar duniya malamai masana Allah su ya kamata su taka rawa wajen ganin an ɗora al'amura akan bigiran da ya dace. Ba dole sai malami ya zama liman ya ja mutane sallah Ba wanda ya fi kowa ilimi, domin an samu su Abdullahi dan Umar, su Abu Huraira, tare da tarin ilimin su, amma akwai limaman da basu kai su ba, dan tabi'ai ma sun ja su sallah, kuma kaga liman ratibi yana ƙasa da su a ƙwarewa ta sanin Alƙur'ani da kuma sanin makamar shari'a da yawan riwaya, amma duk da haka suna bin sa. Amma idan al'amari ya zo da ya shafi al'umma, dole wajen su za a sake dawowa. Waɗannan manya-manyan malama, ba dole ne sai an bashi khilafa ba ko an bashi muƙami, amma dai abin da ya shafi al'amarin al'umma to ta kansu ake farawa. Shi yasa idan kuka lura, tun bayan rasuwan Muawiya ibn Abi Sufyan da ya fara sunnanta wilayatul ahad, cewa ga wanda zai gaje ni in na rasu, farkon abin da ya fara yi, aika wasiƙu zuwa ga manya-manyan sahabbai, saboda kusancin zamansu da Annabi sama da kuma iliminsu, ana neman amincewarsu. To kuma haka abin ya ci gaba har izuwa daular Abbasiya. Duk wanda yake so ya naɗa na bayansa sai ya nemi haɗin kan malamai tukuna, saboda suna sane da cewar malamai suna da rawa da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ɗora mutane akan turba. Shi yasa a lokacin Ma'amun, Khalifa Ma'amun, akwai amir ɗinsa wanda yake a Khurasan, wanda ya tura Khurasan, ya taho akan hanyarsa ta tafiya sai dare yayi masa, tunda kuma yaƙi ne za a je a kori wa'yansu a Sagar, sai ya da zango a garin Marwa. To da ya da zango sai ya zanto shugabannin da kuma malamai ne duk da haka, sai ce yana ganin ba zai yi bacci ba, a nemo masa wani daga cikin masana malamai domin ya taya shi hira da daddare. Hira ma sai an nemo malami. Sai sai to gaskiya mu a nan garin amma akwai wani malamin makaranta allo da ake kiransa Alqasim ibn Sallam Abu Ubaid. To ba wani mutum, ba wani damuwa aka yi da shi ba, ƙauye ne Marwa a lokacin. Sai aka nemo Alqasim ibn Sallam, sai aka kai shi, suka je suka zauna suka fara hira. Ya shiga Qur'ani ya ga mutumin nan ya kai makura, ya shiga ilmin ruwaya ya ga ya kai makura, ya shiga lugha ya ga bango ne shi a lugha, duk inda yake tunani malamin nan ya kai. Yace kuma daula tana da irin ka kuma kake zama a ƙauye? Gari ya waye yasa aka tara masa manyan garin, yace ku yanzu kuna da mutum irin wannan ba ku sanar ba? Sai ya ce to yanzu sauri yake yi saboda tafiya yaƙi, ba zai kuma yiwu ya tafi da shi ba, bai san yadda abin zai kaya ba. Shafaqatan alaihi, sai ya kawo dirhami 100,000 ya bashi ko 10,000. Sai ya ce in na dawo zan ga me zan yi akan al'amarinka. Kafin ya dawo Abu Ubaid ya gama wallafa littafinsa na Gharibul Hadith. Da izo i ganshi i juya littafin sai yake cewa, da ya ganshi sai yake cewa a da Abu Ubaid ya dawo da shi Tahir ibn al-Husayn Amiru Khurasan, da ya zo iga wannan littafin na Abu Ubaid, shine yake cewa to gaskiya zunubi ne barin mutum malami irinka a wannan gari. Me za mu ce da Allah ba idan muka baka anan, me zaka amfanar da al'umma? So da haka yasa aka tattara shi Abu Ubaid aka mai da shi Khurasan, aka kuma sa masa wannan albashin na dirhami 10,000 domin a tsare kimarsa da mutuncinsa, saboda gudunmawarsa a cikin al'umma za ta kawo tsaro na tunani, al'amnul fikiri, za ta taimaka wajen kawo tsaro, domin za a ba wa mutane tarbiyya. Idan mutane suka samu tarbiyya za a samu rangwamen corruption. Domin ko Allah ya faɗa a cikin suratu Hud, walaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard. Ulu baqiyatin dinnan bi ijma'il mufassirin sune malamai masana Allah, sune yanhauna 'anil fasadi fil ard. Kuma an yi ijma'i akan cewa daga cikin abubuwan da suke kawo tashin hankali akwai corruption. Domin matsalolin da muka fuskanta a awilatul akhira a Najeriya a ƙarshe-ƙarshen zamanin nan, tsakanin banditry da kuma insurgencies, tsakanin gabash ga arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma a yanzu, da yawa daga ciki akwai zalunci da babakere da handama da jagaliya ta siyasa.
Kowa ya san waɗannan sun taimaka wajen ƙara bunƙasa al'amura na rashin samun daidaito. Kai hatta rikice-rikice da ake samu tsakanin malamai, ai an samu rikice-rikice a da tsakanin malamai, amma kafin dawowar demokuraɗiyya ba irin rikicin yanzu ake samu ba. To shi ma ɗin duka akwai wato matsala ta corruption, wanda da a ce an ba wa malamai dama sun yi aikin da ya kamata su yi, to wallahi da an samu rangwame daga waɗannan matsalolin da yawa. Abin da ya kamata in cike da shi shine, su kuma malaman, ba zai yiwu ka zama malami na Allah da san burge mutane ba, sawa'un burge mutane da shiga, ko burge mutane da zalaka ta zance, ko burge mutane da iya taɓa duk wanda kake ganin zaka iya taɓawa. Zaka samu ɗaukaka ne da daraja a wajen Ubangiji idan ya zanto kana iya ɗora mutane akan hanyar da ta dace a bisa tsarin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke so. Al-Imam Shafi'i a cikin Kitabun Risala nasa ya faɗa a farko farko Al-Bayanul Khamis, yake cewa walaysa li ahadin abadan, walaysa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm. Baya halatta ga duk wani mutum da yake jin ya isa ya halatta wa mutane abu ko ya haramta wa mutane abu sai in yana da ilimi. To bari ku ji meye ilimin, shine mahallin shahid. Yace wajihatul ilmi al-khabaru min kitabin aw sunnatin aw ijma'in aw qiyas. Ilimin kuma shine a ce maka Allah ya ce, in an tashi fassara kuma a fassara maka irin fassarar da magabata suka fassara. A san hadisan gwargwado, kada a dinga fassara maka hadisai da molanka ko kuma da wani tunani naka kai kaɗai, wanda watakila a cikin majalisun ma a samu wanda ya fi ka iyawa. A'a, a fassara shi da irin tsarin da aka san in an buɗe littafi haka ake gani ana fassara hadisan. Sannan kuma ijma'i na malamai, ba zai yi kana malami ba amma kullum ba a jin kana naƙalto magana daga malamai, sai dai ka dinga fitar da magana daga min kisik, ko kuma kana naƙalto magana daga waɗanda ba malamai ba. Yanzu kawai kullum zan zo in ce muku Abraham Lincoln ya ce kaza, Jean Jacques Rousseau ya ce kaza, to ba magana addini nake ba. Ya kamata su waɗannan in zan faɗi wata magana tasu in faɗa ne a abin da yusta'nasu bi. Amma diman da'iman ya zama ina cewa Imam Malik ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, au kiyasin, ko kuma ya zama zaka iya yin kiyasin wata mas'ala amma a irin sigar da aka san malamai suna yi. Amma ka cika majalisi da ban dariya da barkwanci, ko ka cika majalisi da mayar da martani a kowane lokaci, ko ka cika majalisi da kurari da ikirarin da nuna cewa kai ne wane, ko ka cika majalisi da yi wa wani campaign, wannan gaskiya baya cikin koyarwar shari'a da za ta iya haifar da ɗa mai ido. Kuma in dai malamai wannan za su yi, to duka abin da ake samu na tashin tashina da rashin tsaro zai ci gaba da dawwama, sai dai ran da Allah subhanahu wataala ya ga dama zai iya ɗaukewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ba wai alkunyarsa bace ba, suna ne na gida, amma alkunyarsa ita ce Abu Tariq. Laqad ajada wa afada wa jazakallahu khairan wa at'amaka Allahu tayran wa arkabaka Allahu ba'iran wa zawajaka Allahu bikran. Wato wani malami da ya gabata yayi wata magana mai kyau, ba zan iya tuna wani malami ba ne ba, cewa kowa istafti qalbak, albirru matma'annat ilayhi an-nafs wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi an-nas. Kai malami tambayi kanka, yanda kake wa'azi da gaskiya haka annabi yake? Yanzu kai makofin annabi ne? An ce al-ulama warasatul anbiya. Idan ya zamto cewa an aka tambaye ka dan Allah, tsakaninka da Allah, yanda kake yin ɗin nan haka annabi yake yi, na tsammanin ba kowa zai ce eh ba. In ko baka ce eh ba, to hakika ka kauce da kan hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka zancen ya rage, dabara ne ta rage ga mai shiga rigiya. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya. Bayin Allah, wanda yake shiga social media, na tabbata ya taba cin karo da kujerar wani malami.
Akwai wani malami wanda kujerarsa ta fi ko ta fi kujerar kowane malami girma. Kana ganin sa akan kujerar kasan ya zauna ne a yanayi na me na kasaita. Irin wannan girmama kai, walau anna ahlal.